Mai sama dole dama. Da kai muka da kai muka saba. Da kai muka da kai muka saba. Horo ya taushe yamma. Mai jahali baran malam. Mai jahali baran malam. Ai na faɗa maka goga. Yakin da ya ci manya-manyan bayi balle waɗanga 'yan ƙananan bayi waɗanga masu koyon dambe. Maza an jiran maza ba hago. In ba ka nan maza suka karya. In ba ka nan maza suka karya. Hade da alo na ya ba da yawa. Na gode Hajiya Rabi bari na bar girma. Ina kwanda wani ‘yan futa. Hajiya Rabi mai fura.
To ga nan bana tsakanin Makware da shi da ɗan sholusho kamar yadda ake faɗa. To ga nan bana tsakanin Makware da aljan ɗan Shaddaru. To ga nan za a haɗu. Shi nan.
Basu ai ya iya wannan abun, ya iya inda wannan, inda Makware ya iya wannan, inda Makware ya iya wannan.
Ga dai nan bannan Makware.
A dawo.
Gashi nan, ga dai nan bannan fa Makware daga ɓangaren Gurmada. Gashi nan aljanin ɗan Shaddadu. To gashi nan.
Ta
Ga dai nan bannan. To
Ta saka yi ya kalwa banda ture banda kokowa. Ta saka yi ya fagaci ya faga da su.
Ya yi mace na
ciki da ciki zai baya baya zai baya baya ta su ta saka ce ma ciki ta wasu ciki yawa ayya bai wada ba bai wada ba shi kuje.
To masu kallon mu ga nan bana taka tsakanin Bagon Ali Kanin Bello daga ɓangaren Jamus, shine mai farin wando, Shago Dan Kulun Gurmada shine mai gajeren wando ruwan girgirin da hula a kansa. Ga dai ban nan Musbahu Kano YouTube yake kawo muku wannan dambe. Gashi nan ta komai zai iya faruwa a wannan dambe. Ga dai damban nan. Ayya, wallahi ya fara bin Bagon Ali Kanin Bello da duka. Ta ga dai damban nan shago dan kulfa. Ga dai damban nan. In yi wasa ba shagon dan kula ɗauke shi zai yi. Ta ga dai damban nan. Ga dai damban nan. Ayya. Ga dai damban nan. Komai zai iya faruwa. Bagon Ali Kanin Bello shine mai dogon wando fari. Shagon dan kulu. Ga dai damban nan ta. Ayya. Dan shagon gabara da Allah ke da Allah. Ga dai damban nan. Taka tsakanin shagon Abata Mai da Dogo Dan Jamilu shine mai bakin wando daga ɓangaren Jamus. Shagon Abata Mai shine mai hula. Ran nan dai an yi damban an kwale shagon Abata Mai, yanzu gashi nan ko zai rama ba mu sani ba. Ga dai damban nan Dogo Dan Jamilu dai shine na ɓangaren Jamus. Ayya. Ga dai damban nan.
Babban barka da kamo lafiya a ɗaki na. Mai bani 5,000 shi ya zo.
Dai damban nan.
Allah shi kara arziki da wadata, ina godiya Abba gida gida gwamnan jihar Kano.
Ga dai damban nan.
A ɗauko ɓangaren kuɗi, banda kokawa, kawai a ɗauko ɓangaren kuɗi. A ɗauko ɓangaren kuɗi.
Ga dai damban nan, komai zai iya faruwa.
Ci gaba. Yau da kallon kuma labari.
Ga dai damban nan.
Shagon Abata mai. Dogon ɗan Jamilu.
Kai, a buga mana.
Abata mai. Dogon ɗan Jamilu. Shagon Abata mai, a ɗauko ɓangaren kuɗi. Na zo ita ce dambe. Na zo ita ce dambe. Na zo ita ce dambe. Allah ka biya mai rabo sa. Yau da kallo kowa yi wace ba ko da ne bai waya. Yau da kallo yawa idan ka san ya ka dinka ma hannu kewaya za da ka san ya ka dinka ma hannu kewaya za yau yau to alai dan wani gare ka.
Ga dai damban nan.
Haji Bashir dan kawa dan abu baban abu.
Damban da ya ƙi kyau, sagale ake, sagale, sagale, sagale.
Baban abu, Allah shi kara arziki da wadata. Na da kai mota lokacin kuwar faru. Kaga ya ce babba mai.
Ga dai damban nan.
Ke canci. Fara ta Shehu na gama. Na Shehu mai abin da ya da itace ka ga shi mai baka kafar gada. Kafar gada. Babba ne. Shehu mai abin da ya da itace. Allah ka haji ba aka yi.
Ga dai damban nan. Ga dai damban nan. Ga dai damban nan an koma. Ga dai damban nan. Shagon Abata mai shine mai hula daga ɓangaren kudu. Dogon ɗan Jamil shine mai bakin wando, ga nan. Ya biyo shi amma fa ayya. Ga dai damban nan. To masu kallon mu, ga dai damban nan an taka yanzu tsakanin a Wurkilili daga ɓangaren kudu, shine mai dada da shida, shagon Aminin Autan ɗan Bunza. To ga nan da Aminin Autan ɗan Bunza shine fari daga ɓangaren Jamus, mai wandan yadi. Ayya, Wurkilili ba daga ɓangaren kudu. To ga dai damban nan fa. Ta Wurkilili ba shine mai gajeren wando daga ɓangaren kudu. Ga nan ya ɗiga man naushi amma bai ji ba. Ga dai damban nan fa. Wurkilili ya matsa fa. Ayya. To Amina Autan ɗan Bunza. Ga nan. Ga dai damban nan. Ga dai damban nan. Ayya, Wurkilili. Wurkilili ya bi shi da kafa da goma za a take. Tsakanin Adamu Bagon Dage da Bagon Alkawoji. Za mu ga yadda wannan damban zai kaya yanzu. Ta.
Tsakanin Bagon Alkawoji da shi da Adamu Bagon Dage, ga alfari can yana cewa su tafi tsakiya. To ba su kallon mu dai yanzu za a yi ta ta kare, kowa za a iya bigewa.
Wannan shi ne Bahagon Alkawoji.
To labari ya riga ya busa.
Wannan kuma shi ne dan Bahagon Dage.
Adamu Bagon Dage shine mai wa mai dada mai jan hankici a gefen ajihu. Shi kuma Bagon Alkawoji shine daga ɓangare na Gurmada. Ga dai dan nan. Musbahu Kano YouTube yake kawo muku wannan dambe, gashi nan. To ga dai damban nan. Bagon Alkawoji shine mai gajeren wando. Bagon Alkawoji shine mai gajeren wando. Adamu Bagon Dage shine mai dogon wando iya gwiwa da hankici ja gefen ajihunsa. Komai dai zai iya faruwa. Ta ga dai damban nan. Kai a buga mana mu gani. A faɗi ko ka a faɗi.
Suna nan suna ɗaukar hotuna, suna watsawa, duniya tana gani. Karkace ko
Ga dai damban nan. La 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 la, Bago Alkawoji ya fara kai naushi. Wallahi ya fara kai naushi.
Labari a ɗaukar ɓangaren kuɗi, Bagon Alkawoji, dan Bahagon Dage.
Ga dai damban nan.
Yau da kallo gobe labari.
Bahagon Alkawoji, Adamu Bahagon Dage. Jama'a, gobe idan Allah ya kai mu.
To Adamu Bagon.
Zaɓe mai dankalin turawa wanda za a yi gobe, wanda zai aurar da yashi a gobe, za a yi mishi ajo in Allah ya yarda. Ya ce a gaya wa 'yan uwa da abokan arzika. A turmi na biyu kenan, Femi.
Ga dai damban nan.
Tafi turmi na biyu. Na gode, Haji Muhammadu.
Ga dai damban nan.
Isa Lagos aina a tudun wadannan.
Ga dai damban nan. Wallahi Bago Alkawoji ya nutsu. Adamu Bagon Dage shiga yake. Ga shi nan.
Wanda za a yi a tudun wadan ɗan kade, in ma baka je ka yi addu'a.
Ga dai damban nan.
Ta ga damban nan. Allahu akbar, ya kai shi gindin Adamu Bahagon Dage banda gudu, a tsaya a biya 'yan kallo, haka take.
Ta.
A tsaye da kafa a nemo suna, haka take. Bahagon Ali Kawoji, la ilaha illallah wal alquran, damara na faɗuwa, damara ta faɗi. Bahagon Ali Kawoji, Bahagon Dage.
Ga dai damban nan.
Su zaburo kai kallo, la haula.
An riƙe hannu fa, bugawa ake.
Ana cikuna makwado, la ilaha illallah. Adamu Bahagon Dage ya ɗan makamai wallahi.
Ga dai damban nan za a koma.
Dan Haruna uba Haruna da baibayin tsin.
To an riga an koma turmi na biyu. Ga dai damban nan.
Bakin maciji ba ka nan ba kana nan.
Komai zai iya faruwa.
Ki sai an taru.
Ga dai damban nan, Adamu Bagon Dage ya nutsu.
Ta mai anguwa Safiyanu.
Adamu Bagon Dage ya nutsu, Bago Alkawoji ya nutsu. Ta.
Sannan na dubuti gwamna Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, ɗan Yahaya uban Yahaya, ɗan Tijjani uban Tijjani.
Ga dai damban nan.
Ban malam sai dubu ta taru.
Ga dai damban nan, Musbahu Kano YouTube yake kawo muku wannan dambe.
San Gawuna. Ta.
Ga dai damban nan.
Ban Buhari baban Maryam.
A yau muna 2 ga watan 6 2023.
Abdulrashid.
Ga dai damban nan.
Shawarar mai kama da sarkin kogi Muhammad Nasiru manaja.
Komai zai iya faruwa fa.
Kuwa ke saurare fa, yau Juma'a sanya babu ko bugi iska, Allah ya saka mai iska. Na gode mai gida Abba Kwayo, Allah jikan komanda, Allah ya kara mai anguwa lafiya.
Ga dai damban nan.
Ta godiya Haji Abdullahi Bagudo.
Ga dai damban nan.
Kanan ya taka Profesa Kawunci.
Ga dai damban nan. Ta.
Gwanin kanan ya taka.
Wannan damba dai sai an buga mun gani.
Kawoji.
Ta.
Kalangu ya ce kaka kara kaka, sana aiki rage wahala, sana aiki rage wahala. Ta kuwa ke saurare.
Ga dai damban nan.
Ya haka yi ne mai ke faruwa, abun babu daɗi a turmi na biyu. Gashi na ana turna, ana cinkuna makwado, kuwa ke jira.
Ga dai damban nan. Ga dai damban nan.
Ga damban nan.
Wallahi ga dai damban nan, Bago Alkawoji dai.
Ya ce da Komai dogon Shamsu ga ₦1000.
Gashi nan. Ga dai damban nan.
Dogon Shamsu.
Alkawoji ya bige shi. Subhanallahi. Adamu ya yi rawa. Wannan dambe da aka bige Adamu Bahagon Dage, ga dambe na tsakanin shagon Adamu Bahagon Dage yana mai gajeren wando. Shi kuma shagon Shamsu shine daga ɓangaren wato kudu. Gashi nan. Ta. Ga dai lambar nan. Ga dai lambar nan. To ga dai lambar nan. A garkuwa Adamu Bahagon Dage shine mai gajeren wando daga ɓangaren kudu. Shagon Shamsu shine mai dogon wando daga ɓangaren Jamus. Ga dai lambar nan. Shagon Shamsu ya shiga ba amma ya kasa fitowa. Ta ayya. Gashi nan. Garkuwa Adamu Bahagon Dage ga ya sa shi gaba sai ya kai shi ba amma ya dakata. Kai. Ta ga dai lambar nan. Ga dai lambar nan. Ga dai lambar nan. Ayya. Ga dai lambar nan. To wannan dambar ya ci ya ƙi cinyewa. Ga dai lambar nan fa. Ko ya faruwa ga nan. Wallahi ya rasa shi amma yaron rashin dabara da yake guda ɗaya da yana tsayawa ya duka uku huɗu biyar zai iya bige shi. Ayya shi ma ga nan duka ɗaya yake. Su damban nasu ba lalle ba ne ya kisa wannan damban. Kowa duka ɗaya yake. To ga dai damban nan an koma turmin ƙarshe amma yaran nan sun ki bugawa. Wannan damban nasu ba lalle ba ne ya kisa. Ni na fi so in ga ana rugum rumus. Ga dai damban nan. Ayya. Ka bi shi ka daina man bugu daidai. Kai kuma ka rama kai ma ka daina bugun daidai. Kowa na fi so a shiga a haɗe a manne ta. Ga dai damban nan. Ayya. Ayya ya yi layi amma bai faɗi ba. Ga nan. Ga na sashi dai ga nan. Ina. Ga nan. Ka barbado mana kai ma. To ya biyo shi. Ya barbado. Wallahi ya barbado ya biyo shi. Allah ya kiyaye. Ai na ga muku wannan dabban dai. To. Labari da ya ƙyale saboda ba wa damban da ya zama redi ne ina ji. Ya biyo shi ba. To ga wani yaro nan daga ɓangaren kudu ya ce garkuwar Gali ya gafara, garkuwa Adamu Bahagon Dage ya gafara. Ya ce shi zai iya da shi. To bara mu gani zai kai labari ko kuma za a kwantar da shi. Ga dai lamban nan. Da alama fa yaron ya iya takun damba fa. Sai dai ba a nan take ba. Ka gani? To. To yaron fa na ga bahago ne mai wayan tsiyata.
Ga dai damban nan.